Insha Allah masu sauraro, barkamu da zagayowa a wannan shiri na Duniya Labari, ɓangaren tattaunawa da shi wannan bawan Allah da muka faro da tattaunawa da shi wato tun a makonni 2 da suka gabata, wanda kuma kamar da yadda kuke ji, wannan bawan Allah yana tsaka da gaya mana babban burinsa da shi da ya fita ƙasar waje ya hau jirgi. Shi ya sa ma muka sa ma labarin nashi matashi mai burin hawa jirgi. A duk da dai ya ajiye wancan tunani na son ya hau jirgi, kasantuwar yadda ya ga abin zai kasance masa mai wahala, kuma ya ɗauki wato gaɓarin cewar shi fa yanzu tafiyar so yake a ƙasa, musamman mota. Kuma mun ji yadda ya shallaka daga Kano ya tafi Katsina, daga Katsina ɗin ya tafi jamhuriyar Nijar wato Yamai. To wannan bawan Allah ya ce ya yi ta ƙoƙari na neman wato abin da zai rufa ma kansa asiri a wannan tasha da aka kai shi, wanda kuma ya ce har ma an kai shi wajen shugaban tashar kuma sun masa izinin ya rinƙa dako, kuma ya ce a wannan lokacin ma yana iya ci sau 3 a rana, abin da ya daɗe baya samu. Ya ce to ana na ana na sai Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah a wannan tasha wanda suka saba, ya kuma gaya mashi irin burin shi yadda yake so shi fa ya tsinci kanshi a ƙasar waje. Ya ce to wannan bawan Allah ya ce zai taimaka masa bayan ya cika sati 2 kenan. Ya ce ya ɗauke shi ya tafi da shi can a wani daji Sahara, ya kuma haɗa shi da wasu, ya ƙundige kansa ya ɗauki wannan kuɗi ya ba su. To wannan bawan Allah ya gaya mana cewar a wannan guri sun kwana 4, ranar kwana na 4 kuma suka ɗauke su suka kai su can wani waje inda aka je aka hau mota. To a wannan guri ne dai aka fara tafiya, tafiya ba na ƙara ba. Ya ce suna tafiya sai jaririn wannan baiwar Allah, Allah ya masa rasuwa, tana ji tana gani haka ta wullo shi ƙasa a cikin Sahara. Ya ce ita ma tun ba a je ko ina ba Allah ya mata rasuwa. A haka ne kusan kwana 2 ana tafiya, shi wannan direba bai tsaya ba, duko da gaya masa cewar akwai gawa a wannan mota. Ya ce akwai inda suka je wanda a nan ne aka samu aka ciro ita wannan baiwar Allah aka yadda ita, su ma kuma aka ajiye su a gurin, sai ya kasance sun tona rairayin da yake kasancewa a Sahara sun binne wannan mata. A can ne dai suka haɗu da wasu mutane wanda ya ce ba ma kaya a jikinsu sai ganyayyaki, suka kuma kama su a matsayin cewar za su je su siyar da su. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, a yanzu kuma za mu ɗora a kashi na 5. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa a kashi na 5.
Salamu alaikum.
A to, ka ce wa'incan mutane wanda ba ku san ko su waye ba, domin ma babu kayan kirki a jikinsu, su ne kamar suka sace ku. Daga baya kuma ka ce sun sai da ku a wajen wasu. Mai sauraro sai ya ce, kuna ji kuna gani idon ku biyu a sai da ku?
To ai da yake ba yaran su muke ji ba, ba ma mu san me suke ba.
Amma ku ya akai kuka gane cewa sai da ku suka yi?
Akwai baƙin da suke zuwa duk ranar wata rana. Akwai ranakun da suke zuwa suka tabbatar sun samu mutane, sai su ce su zo. Saboda a time ɗin bayan kwanan mu 4 ina tunani a ciki, sai gayan wa'insu mutane sun zo. Haka su ma baƙaƙen da mutane dai ba imani a tare da su.
Su wani irin kaya ne a jikinsu?
'Yar shara haka. Ita ce su a jikinsu.
Sai ga su sun zo wajen.
Sun ga sun zo su 3. Suna zuwa suka leƙa, ɗaya leƙa, ɗaya leƙa ya gaggan mu. Aka fito da mu.
To.
Suka dinga jujjuya mu haka ana ɗaɗɗaga kanmu haka.
Ila cinikin ku ake a lokacin?
Eh, ana ɗaɗɗaga ana buɗa mana haƙwara ana gani. To kawai ana ji sai suka na ga sai ya zauna suke magana da shi. Suka zauna suna magana da shi sai ya ɗauko kuɗi haka.
Kuɗi kuna gani cash?
Kuɗi cash sai suka ba su. Sai suka runguma juna suna nan. Ko bayan can awa ɗaya sai muka ga a cikin su ukun nan mutum biyu sun zo, duk kowa sun ɗau mutum ɗaya a ciki.
Wannan ya ɗauke ka, wannan ya ɗauke ka, ya ɗauki wancan.
Yawwa, sai suka samu a bayan babura.
To.
Tazarar A ɗauran muke.
A ɗauran?
Suka ɗauke mu, tazarar inda suka ɗauke mu zuwa inda suka kai mu akwai nisa. Suka je suna ta samu wani irin aiki.
Mu ne wani irin aiki ne wanda irin illegal dai kaya nasa haka.
Mm. Wani irin aiki?
Irin kamar irin wani soso ne ake amfani da shi, ake niƙa shi soson.
Mm. Mm.
An niƙa shi sai a ɗebo kamar wani abu baƙiƙƙirin haka.
Haka.
Ban san me ba gaskiya. Ake sa shi a cikin wani abu suke haɗawa, suke zuba shi a cikin abun a ɗaure ayi wrapping ɗinsa.
Mm.
A sa shi a irin
To. Kamar kamfani ne gurin.
gaskiya dai irin kamar ɗan kamfani za a ce kamar dai ɗan gida ne kaɗan ɗan ƙarami amma ana irin yau irin ana abu.
Mm. Amma suna da kayan aiki wataƙila.
Sai nake tunanin wannan wani illegal abu ne wannan suke samu.
Mm.
Mu kuma sai su samu mu je mu ta rairayar wannan abun.
To.
Abun yana cutarwa sosai gaskiya.
Yana cutarwa.
Eh, saboda in ka shaƙi abun saboda duk da irin abun tissue wannan ƙyalle, ƙyalle a'a su suna ɗaurewa mu ba su bamu mun ɗaure ba gaskiya.
Suna ba ku ku ɗaure. Amma ku fa? Mm.
Haka muke.
Amma sun sake ku a lokacin ba a ɗaure kuke ba.
Ba ai ba za mu iya fita ba ne daga ciki saboda inda muke duk sun rufe ƙofofin kuma ba yau ba a taɓa buɗewa mutum su fita sha iska sai da daddare.
Eh. Eh, inda ake aikin. Mm.
In sun je suna ɗan shaye-shayen su haka a cikin ƴar kwalba haka suna using da shi.
Eh. Suna shaye-shaye.
Saboda suna shaye-shayen su.
Amma gurin tunda lokacin da kuka je idonku biyu ai, da aka kai ku, akwai gidaje ne da yawa a gurin?
Gaskiya idan babu gida duk jeji ne. Su kaɗai ne su kaɗai ne su ma suka ɗan gini a wajen da irin sahara aka haɗa ne aka yi meye dai ban san me aka ɗan gina ɗan ƙaramin gida mai ɗan ɗaki huɗu a ciki ba.
Duk a cikin jeji ɗin gurin yake? Eh. To, aƙalla gidan da mutane da yawa?
Sai aka gaskiya sun kai su takwas.
Ma'aikatan ko masu gidan?
Su, su masu gidan.
Amma ban da ku ma'aikata akwai wasu wanda ake aikin da su, su ma ƙila a matsayin an siyo su bayi?
Akwai wasu gaskiya, eh, akwai sama da mutum huɗu.
Wanda kun je kun same su a gidan?
Eh, ka ga mun tashi kusan mu shida kenan muna aikin nan a wajen.
Mm. Kuma duk a ciki ba kai katari ka haɗu da Bahaushe ɗan uwanka ba?
Gaskiya babu Bahaushe. Ba a nan na haɗu da Bahaushe ba.
To. To mu je a nan kafin mu je inda ka haɗu da Bahaushen. A nan gurin dai ba Bahaushe.
Ba Bahaushe saboda duk gaskiya mutane ne daban daban. Shi ma wancan a nan ya haɗu da wancan, wancan a nan ya haɗu da wancan.
Mm. To.
Ni kaɗai ni da wannan matashin nan shi ma za a ce mai magidanci muka taho tare muke ta shan gwagwarmayar nan tare.
Mm. To. Mm.
Bayan mun gama wannan wahalar da daddare
Aƙalla kun yi kwana nawa a nan?
gaskiya kwanan mu 5 muna wannan aikin wahalar.
Kuna wannan aikin? Mm. Kuma kwana kuke kuna aikin?
Dan shi gaskiya kwana ake ana yi su ba a bacci.
Ba a bacci?
In kai bacci gaskiya akwai bulala.
Zana suke?
Ranar da na kwanta bacci aka dake ni da ita har yanzu da tabon a bayana.
Ran da kai bacci.
Ranar da na yi bacci.
To gaba ɗaya ba tun da kuka je gurin ba ku yi bacci ba?
Gaskiya in za ka yi bacci sai dai ka yi shi a ɗan tsatstsaye haka bayan wannan injin ya gama markaɗa wannan, wannan abun da za ku yi amfani da shi kafin ya gama ka ɗan tsaya kana tsayen nan kaɗan, kaɗan gyangyaɗa ko na ɗan sakanni ne kaɗan samu.
Mm. Mm. Za ka yi baccin. To amma abinci fa? Ka sani ina yawan maganar abinci saboda yawanci mai sauraro sai ya ce to ai da abinci ake rayuwa, in ba abinci ai mutuwa mutum zai yi.
Suna ba da abinci. Su ma ai sun san hakan suna ba da abinci amma basa baka abincin da zai wadace ka gaskiya.
Mm. Amma abincin da suke ba ku abinci ne irin namu na nan?
Gaskiya ba abinci ne namu irin na nan ba. Dan ganye ne su waɗannan su ganye suke ba mu muke ci.
To. Kun gane kalar ganyen?
Gaskiya ban gane wane kalar ganye ba ne saboda a'a da wani dai ruwa ne ko ruwa me za ka ɗan tsoma sai ka ci.
Kwaɗaita muku suke da ƙuli-ƙuli? Mm.
Tun da kai ka ba hayyacinka kake ba kana burin ka ga ka fita daga wannan ha'ula'in.
Amma kai a lokacin ka fara tunani na ka dakata da wancan burin naka, burinka ya ɗan ragu cewar daga nan fa in Allah ya fitar da kai gida za ka tafi?
Gaskiya a nan dai ban yi wannan tunanin ba.
Kawai kai ka sai da rai kawai tunaninka ma kai daga nan fa shi kenan.
Saboda sai in nake eh eh kawai dai abin da na yi tunani guda ɗaya.
Mm.
In na yi tunanin komawa gida wahalar za ta fi wahala.
Haka. Ka zo buri bai cika ba gashi ka koma gida.
In na ce zan koma gida bai cika ba yauwa wahala. To ina nan yauwa kwana bayan mun yi kwanakin nan a wannan gidan mutanen nan ranar mu ta ƙarshe da daddare.
Don haka ka ci gaba da aiki. Mm. To, masu sauraro dai kuna jin mu da wannan bawan Allah matashi mai burin hawa jirgi. Kuma na san dai kuna biye da Dala FM muryar zamani mita 88.5 ni Mu'az Musa Ibrahim nake tattaunawa da shi. Ka ce bayan aƙalla kun yi kwana nawa?
Kwana na biyar da daddare kenan.
Mm. Haka.
Da daddaren ne bayan sun je suna shaye-shaye irin giya haka ina tunani ina tunanin giya ce a ɗan kwalba.
Suna shan giya dama.
Sai
To dama idan suka yi wannan shaye-shayen ba sa zuwa su yi ta muku hauka?
gaskiya ba su fiye yi ba, suna yi amma ba su fiye yi ba.
Mm.
Za ka ga sun zauna suna irin taɓele hakan su isu isu a zaune. Ko sai muka fuskanci wani abu ni da wannan magidancin da muke tafiya da shi.
To.
Sai ya koma kamar abokina.
Lokacin kun fara gane yaren juna?
Gaskiya sai da na fara gane me yake nufi.
A cikin ƙila abubuwan da yake faɗa.
Abubuwan da yake faɗa.
Mm.
Shi ma yana gane me yake nake nufi.
Mm.
To muka ɗan saƙu da shi sosai sosai gaskiya.
Haka.
Ya zamto cewa a lokacin da na gane me yake nufi nake nufi, sai muka yanke shawara ranar da muka bari suka bugu.
Suka bugu ɗin?
Eh, za mu bar wajen nan.
Kuka shirya ma kanku?
Eh, muka shirya kanmu haka.
Mm.
Sai na ce kar mu yadda mu saka wa'incan da suke tare da mu a cikin tafiyar da za mu gudu.
Wato sabgar taku, ma'ana guduwar da kuke so ku yi, kar ku saka waɗannan wanda kuka samu a wannan waje.
Yauwa, saboda ba mu san su waye ba.
Abokanan aiki. Ba ku san tasirinsu da waɗancan mutanen ba.
Eh, ba mu san ko tasirinsu ba gaskiya.
To amma zuwan ku ɗin kun ɗan fuskanci yanayin aiki da suke sa sun ɗan fi son waɗancan ne ko duka aiki ɗaya kuke?
Gaskiya duk aiki ɗaya muke, yacce aka siyo mu haka aka siyo su.
To. To kuna zama ku yi hira da su?
Kawai su
Ko ba magana?
Ba a hira. Ba a hira. Tazarar shi nima inda wannan abokin na yake da ni da shi akwai ƴar tazara.
Mm.
Amma Kowa wajen shi daban, amma inda nake da inda yake muna hango juna.
Kowa wajen shi daban aka ajiye. To ta haka kuke magana?
Eh, zai iya mun magana daga can, zan iya masa magana gaskiya.
Eh.
Daga can kenan.
Ai gwalangwalan ɗin ka faɗa mai da Hausa ya gaya maka da yaren da yake ji, wanda yaren da baka san kowace yare ba ce.
Yauwa. Yauwa. Wallahi ban sani ba.
Eh.
To bayan an yi wannan abin mun kasance da daddaren kenan, ranar daren da za mu cika kwana 5.
Mm. To.
Muka fita da daddare sun bugu.
Sun yi shaye-shaye.
Sun yi shaye-shaye. Ya zo inda nake na aikin nan.
Mm.
Sai da ya fara fita. Inda ya fara fita ɗin sai na fita nima kamar za mu zagaya mu bayan gida.
Mhm.
Hundo ne a inda za ka yi toilet ɗin, akwai hundo da zai fitar da kai wajen jejin nan.
Window.
Eh.
Ƙaramin window ne ko babba?
Gaskiya ɗan ƙaramin hundo ne, katako ne a jiki.
Mm.
Sai ya ɓalla katakon.
To.
A hankali ya zare shi sai ya haura.
Mm. Su a lokacin duk suna can sun bugu.
Sun bugu, su kuma wancan suna can sun ɗauka ko muna toilet ne.
Suna ta faman aiki.
Yauwa. Yana haura ni ma na haura.
Mm. Ko ka tsallaka.
Yauwa, shi haura da zai sai wani abu ya cike shi a ƙafa.
Subhanallah.
Wani ƙarfe ne ko me kawai ya shanye.
To ko su ne suka sa ƙarfen a gurin?
Gaskiya na fi tunanin kamar an yana tunanin za a iya haura suka sa shi a wajen.
Eh.
Sai ya cake shi. Ni kuma faɗawar da zan sai na dira akan wani ɗan irin yashi ko wani abu haka.
Mm.
Shi kuma sai ya dira wannan ƙarfen ya cike shi sai ya zame masa matsala. Haka dai yauwa muna lallaɓa muna lallaɓa da shi.
Cuta.
Na ɗan dafa hannunsa a kafaɗata muna tafiya.
Mm.
Tafiya muke tafiya muke a cikin jejin nan ta ƙi ƙarewa.
A cikin dajin. To ba kwa tunanin a lokacin garin neman ku fita kuma ku ƙara komawa wajen waɗancan wanda suka siyo ku, suka ɗauke ku tun da farko?
Gaskiya ba mu yi wannan tunanin ba. Saboda hanya yauwa hanya ce ta rabu arewa kudu.
Ko ku dai mafita kuke nema.
Sai muka yi yankin kudu.
Mm. Kuma ba titi ba, ba kwalta ba fa, sahara ake magana.
Ba kwalta, sahara ce, sahara ce gaskiya. Sai muka tafi abin yana damun shi sosai.
Wannan ciwo da ya ji.
Ciwon nan da ya ji.
Mm.
Dan muna ta alƙawari da shi duk wannan abin zai zame mana daɗi.
A lokacin a tattaunawar da kuke yi?
Tattaunawar da muke da shi. Muna tafiya tafiya muke kwanan mu 3 muna tafiya.
Mm.
Bayan mun gudu daga wannan mutane kwanan mu 3.
Kwanan ku 3.
Muna tafiya gab da za mu tsallaka yankin da za mu shiga Algeria.
Mm.
Ciwon nan ina ya faɗi. Yana kuka abin da gaskiya na tuna shi har yau gobe bana jin daɗin shi.
Mm.
Shi ma ba mu ƙarasa da shi ba. To abin da dai gaskiya guda ɗaya.
Sai ka yi haƙuri. Eh, shi ma a nan gurin rasuwa yayi kenan.
Abin da ya ce mun
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka san labari ne kake bayarwa wanda kuma na tabbatar matasa irinka irinka suna ɗaukan darasi. Musamman kai yadda tun farko ka ɗauki abun na fafutuka na rayuwa wanda garin fafutukar ne aka shigo wannan yanayin. Kawai sai dai fafutukar wani lokacin idan aka yi ta ɓulle, wani lokacin kuma a haɗu da ƙalubale da tsitstsige da duwatsu a kan hanya. Masu sauraro, wannan bawan Allah yana cikin yanayi musamman a wannan ɓangare na shi yadda suna tare da shi wannan aboki nashi wanda suka tafi, wato wanda suka haɗu a hanya. Shi ma fa bai san shi ba, ba su san juna ba. An haɗu ne a wajen hawa abin hawa, duka burinsu su tafi Algeria.
Wanda kuma kun ji yadda aka sace su, da aka sace su kuma aka je aka siyar da su a hannun wasu. Kuma sai suka je can suka fara wato suka shiga ƙangin bauta. Wanda kuma mun ji yadda ya ce sun yi kwana 5, a ranar kwana na biyar ɗin sai ya kasance fa sun shirya cewar za su fita su gudu. Ya ce to sun zagaya baya ne, akwai wato wani waje da ake kamar za a zagaya bayan gida. Ya ce akwai window wanda suka wato shiga ta ciki. Shi wannan abokin nasa wanda tun a baya idan za ka iya tuna mai sauraro mun ce mashi wato matsayin magidanci dattijo. Ya ce to ya faɗo a wani ƙarfe ne wanda ya soke shi. Ya ce to tun daga nan fa ya fara rauni, suna tafiya suna tafiya. Mun zo gaɓar da ka ce shi ma ba ku ƙarasa da shi ba, me ya faru?
Eh, ba mu ƙarasa da shi ba saboda abin ya zame mai kamar wani ciwo, ci yake sosai a jikinsa.
Wannan raunin.
Wannan raunin. Tun ana tafiya na ɗauke shi ina goya shi.
Kai kake goya shi?
Ni nake goya shi.
Kwana 3.
Kwana 3.
Kuma ƙarshe ba ci ba sha.
Gaskiya dai mun rasa abin da za mu ci kuma mun rasa abin da za mu sha.
Duka ba ku samu komai ba.
Gaskiya.
Kuma ba ku cimma wani gari wanda za ku ce ko ku nemi taimako ba.
To sanda dai nake goye da shi duk mun tsinci wani kogo da aka yi ɗan yi ruwa haka.
Kogo?
Eh, sai muka ɗan samu na bashi ruwa ya sha a time ɗin.
Yana iya magana a lokacin?
Baya iya magana. Sai ya sha ruwa. Bayan ya sha wannan ruwa muna tafiya na goya shi. Na goya shi sai ya ce in tsaya. Ya kalle ni. Maganar da ya gaya min ita ce ba zan iya manta ba gaskiya.
Maganar da shi wannan bawan Allah ya gaya maka.
Yana ce mini nasara dai duk Allah ne ke bayarwa da ita.
A lokacin ya aka yi ka gane hakan?
Na fuskanci me yake nufi. Idan ya magana yana nuna sama Allah kenan. Yake gaya min a lokacin da nake fahimtar me yake cewa, ko da a ce shi a yanzu tashi ta ƙare ba zai iya cimma nasara ba.
Yake gaya maka?
Eh, in cimma ta nasara.
Yake gaya maka?
Eh, in ɗauka cewa in na cimma kamar ya cimma.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. To masu sauraro dai kun ji yadda yake gaya mana cewar irin nasihar da shi wancan bawan Allah da suka haɗu, wato haɗuwar hanya wanda ake gwagwarmaya tare, yake masa nasihohi daban-daban akan cewar idan wato ta Allah ta kasance da shi, duba da wancan rauni da yake fama da shi, wanda kuma wannan bawan Allah shi ne yake goya shi, wato yake kaya ga tafiya babu abinci. To yake masa nasihar ya ɗauka cewar idan ma ya ci nasara to nasararsa ce tare. Sai kuma kun san yanayi na ba da labari musamman a lokacin da mutum ya zo gurin da ya sosa mashi zuciya, akan shiga wani hali. To ku ci gaba da bin mu dai, musamman kullum ina faɗar cewar Allah ya sa matasanmu musamman masu buri na irin waɗannan fita suna ji, domin dai akwai abin ɗauka a ciki. Ka dawo, nasiha kake gaya mana yake maka a wannan guri?
Eh, bayan ya gaya min wannan maganar na goya shi dai. Ina ta nuna masa da hannu cewa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ba mu da yacce za a yi ciwon sa ya rabu da shi. To muna da gab da za mu shiga Algeria kenan. Dan ina tunanin muna cikin Algeria amma ba mu ƙarasa inda muke son mu je ba. Muna dai cikin jeji cikin sahara.
Kuna cikin jeji amma a lokacin kun fara hango gari?
Gaskiya ba mu hango gari ba.
Saboda ka san musamman Algeria birni ne, kuma tun daga nesa wataƙila za ka iya hango wato fitilu da menene da menene, alamun dai lalle an kusa kawowa gari.
Gari gari. Gaskiya.
Duk ba ku hango a lokacin wannan yanayin ba.
Ba abin da muka hango.
To amma idan dare ya yi ya kuke?
Muna ɗan zama mu huta, mu ɗan kwanta. Dan bacci baya yiwuwa gaskiya, sai dai mu ɗan huta. Amma mun shiga cikin Algeria ai, amma ba mu shiga cikin birnin Algeria ba.
A lokacin da kuke tafiyar?
Eh, lokacin da muke tafiya gab da za mu shiga inda muke Yauwa.
Kuna dai cikin dajin?
Ai a cikin jejin ai hanya ce da za ta kai ka cikin birnin Algeria.
To.
To muna dai tafiya, muna tafiya tare da mu da shi da ciwon nan a jikinsa.
Lokacin kun fara haɗuwa da mutane?
Gaskiya ban fara haɗuwa da mutane ba sai da muka yi tafiya ta kwana 2.
Kuka fara haɗuwa da mutane?
Muka fara haɗuwa da mutane, mutanen ma irin kamar a farko farkon gari kenan. Muka fara haɗuwa da mutane. To sai ya zamto mun zama abin tsoro a yacce muke.
A wajen mutane?
A wajen mutanen ɗan ƙauye ƙauyen nan na farkon gari gari kenan.
In aka gan ku.
Yauwa in aka gan mu kenan.
Kun zama kamar abun tsoro.
Yauwa, har jifan mu ake yi irin 'yan ƙauye ƙauyen nan. Irin ga waɗansu sun hauro daga wani jeji ko wani abu haka.
Kuma kai ga ka, shi wancan baya iya tafiya.
Gaskiya yana bayana. In na gaji zan zauna in huta, mu nemi ruwa mu ɗan sha, in ci gaba da goya shi. To duka ma riga abin da ya sa riga wandon bal ɗin nan ne kawai a jikina duk ya yage.
Wandon bal ɗin.
Eh, shi kuma da
To dama kai ba ka yi guzurin kaya ka tafi da su ba?
Ai kayan mun bar su tun a wannan tafiya a jejin nan, wannan harbin nan da ake.
Tun a nan ka bar kaya?
Na bar su a saman mota. Aka bar su, ba su ba mu kayan ba dai mu bar su a nan.
To da suka zo suka ajiye ka kuma baka kwashe kayan ba?
Ba a kwashe ba, su ma suna ta sauri gaskiya.
Mm.
To shi kuma
Kawai zai zama daga kai, to ai lokacin baka da riga?
Da riga a jikina, ai ita na cire tsabar zafin saman motar nan.
Eh.
Ya sa na cire ta, ita ma na bar ta a nan saman motar.
Eh. To amma ya ka yi a lokacin bayan ka sauka, da rigar ka sauka koko daga kai sai gajeren wando?
To shi Gaskiya daga ni sai gajeren wando ne. Daga ni shi wancan da ya ɗauke ni ya kai ni motar nan ta Algeria ya ba ni riga.
To ya aka yi ka samu rigar da ka sa? Mm. Daga baya kenan.
Yauwa, rigar kuma sai ta zamto kamar tana yawo a jikina. Tsabar zafin Sahara sai ka cire riga gaskiya.
Eh, eh.
Ya sa na cire ta na wullar.
Ka cire ta ka wullar.
Yauwa to sai gajeren wando, shi ma sai ya cire daga shi sai irin riga singileti, shi ma sai gajeren wando a jikinsa.
Ka zauna daga kai sai gajeren wando na bal. Mm. Shi wannan abokin tafiya.
Shi wani abokin tafiyar tawa.
Mm, to ka ce kun je kusa da cikin gari na Algeria.
Mun je kusa da cikin gari ya zamto 'yan ƙauyen nan suna ɗan jijjifan mu haka.
Mm.
To sai muka koma cikin jeji muna da rayuwa haka.
Mm.
Yana ɗan jinyarsa haka dai muna ɗan jinyarsa, sai ya zamto cewa mun yi kwana 2, kwanan mu biyu.
Daga tasowarku wajen waɗancan mutane koko da shiganku cikin gari?
Ta shigan mu cikin gari bayan muna wuce, muna ƙoƙarin mu wuce wannan ƙauyen farko farkon garin nan kenan.
Mm, gaba ɗaya da kuka taso daga can wancan inda waɗancan suka siye ku, kwanan ku nawa har kuka zo cikin gari?
Satin mu ɗaya, kwanan mu 8 kenan.
Kwanan ku 8.
Kwanan mu 8.
Kai!
Muna, muna tafiya.
Kuna tafiya? Kun zo wannan guri ya aka yi?
Bayan mun zo gab da wannan ƙauyen nan sai suka yi jifan mu wa'innan 'yan ƙauyen.
Mm.
Kamar sun ga wa'insu ne ban ba su yarda da su.
Mm. To ai ba su san ku ba dama, dole dama za ku iya haɗuwa da ƙalubale daga gare su.
Muka, muka ɗan tsallaka muka shiga wani ɗan jeji, muka ɗan yi yanke dai ba mu san ina muke tafiya ba.
Mm.
To muka yi tafiya dai mun tafiya zai iya ba zai iya ba. Ana tafiya dai kwanan mu ɗaya dai.
Bayan kun bar wannan ƙauyen.
Bayan mun garo shi kuma sai aka zo inda gaskiya na gaji ni ma.
Mm.
Da irin goya shi da nake da irin abubuwan da nake yi.
Mm.
Shi ma ya zamto cewa ya gaji.
Haka.
Tun ana tafiya abincin sa yake cin sa yake, ƙafar ta daina gaba ɗaya, ba lafiya dai a tare da shi gaskiya.
Mm.
Ba abin da ya kasance cewa ba abin da ya dawo motsi a jikinsa.
Gaba ɗaya jikinsa.
Gaba ɗaya. Gaskiya kamar wani dafi ne ya shige shi.
Mm.
Sai ya zamto cewa babu abin da yake taɓuwa a jikinsa sai dai kanshi yana juyawa a haka.
Mm.
In zai ma magana yana ɗagawa haka. Abin da yake motsi kawai a jikinsa kenan.
Kansa.
Eh, haka muka lallaɓa kwanan mu 3 a cikin jejin nan ana wannan rayuwar, ɗebo ruwa a kududdufi in bashi ya sha, kogo ko haka in bashi ya sha. Ana rayuwa, ana rayuwa da shi a haka. Sai yake ce mun ba lallai ya iya ƙarasawa gaskiya.
A lokacin ya iya maganan kenan.
Eh, ya mun haka.
Nuni yake maka.
Ya mun nuni sai na fuskanci cewa ya fuskanci uwa ba zai iya ƙarasawa ba.
Mm. Mm.
Ya nuna mun haka, yana mun haka da hannu in tafi kawai in bar shi a inda yake. In ƙyale shi kawai in tafiya ta.
Mm.
In ba haka ba ina ci gaba za mu ɓata lokaci. Ni ban je inda zan je ba, shi kuma ana ta wahala da shi, yana ta nunnuna mun dai ina fuskanta.
Bai je ba.
Sai na ce ba zan tafi in bar ka a nan ba. In ajali tare da ni da kai yake Allah zai ɗauke mu gaba ɗaya. In kai kaɗai ne Allah ya fi ka son ka ne ya sa ya ɗauke ka.
Mm.
Ina ta mai bayani da hannu da hannu ina nuna mai saman da yake nuna mun.
Mm.
To bayan mun yi haka dai gaskiya numfashinsa sai ya fara yin ƙasa ƙasa bayan kwana ɗaya kenan. Numfashin shi ƙasa ƙasa, numfashin shi ƙasa ƙasa, mun kwanta da daddare. Na ɗauka ko bacci yake.
Mm.
To gaskiya sai babu shi. Allah ya masa rasuwa.